Gaskiya ƙwarai da gaske game da abin da ya saba faruwa a gwamnatin baya, na abu na iya faruwa a yi wata ɗaya ma wata biyu shugaban ƙasa bai ma sani ba, balanta ne yi magana. Amma wannan shugaban ƙasan ya yi abin da ya kamata a yi mai addu'a kuma a jinjina mai. Baya ƙasa ya tura mataimakin shi har ƙauyen da abin da ya faru, kuma ya je har asibiti waɗanda suke kwance, ya je ya gansu. Kaga wannan ba mu saba gani gwamnatocin baya ba gaskiya. Za a kashe ɗaruruwan mutane sai dai ka ji an yi Allah wadai. Bayan nan kuma ya kuma naɗa kwamiti bayan ya dawo, akwai national security a ciki, Malam Nuhu Ribadu, akwai Alai Shehu Buba, chairman na Senate ɓangaren tsaro, suka kuma zuwa har ƙauyen tare da gwamnan jihar Kaduna, kuma sun yi alkawarin gine wannan garin, za a yi wa mutanen garin gidaje, za kuma a yi musu masallaci da sauran abubuwa da biyan diyya da sauransu. Wannan ko ba komai akwai za a an kwantarwa da mutane wa hankali. Ka kaddara siyasa aka yi ko ƙarya ne ma, amma dai za mu mun ji daɗi. Eh, kaga an yi siyasa mai kyau. Eh, ka ji ma ko sanatoci ma, kai ban ma san wannan labari ba. Sanatoci ma sun ba da, ya inganta kuma? Alhamdulillah. Kaga sanatoci ma sun ba da albashinsu na wannan wata gaba ɗaya. Ka Allah ya saka musu da alkhairi. Kai ya ba ga mutun da addu'a.
Biliyan.
Ka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, kaga an samu canji. Shi za muke cewa a riƙa yi ma gwamnatin nan addu'a fa jama'a. Akwai alamun nasara fa. Akwai canji ko babu? To Allah ya shige musu gaba, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kanshi sarkin musulmi na ga yayi magana ɗazu, na ga cewa za a yi iyayi a ga an sauke nauyin da aka dora na waɗannan bayan Allah. To tun daga shugaban ƙasa zuwa waɗannan kwamitoci da sanatocin duka, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya ƙara masu albarka.
Amin.
Allah ya ƙara kare kujerarsu.
Amin.
Kurakuransu Allah ya yafe musu.
Amin.
Allah ya ƙara sanya son talakawansu a cikin zuciyoyinsu.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara shige musu gaba. Muna ƙara yi ma wannan gwamnati fatan alkhairi. Kusan har yanzu muna iya cewa yanzu aka fara. Wannan shekara za a shiga sabuwa. Allah ya ƙara ba mu wannan gwamnati nasara sama da nasarar ta ci a yanzu.
Amin.
Allah ya kare ta daga kurakurai. Kuma wannan matsala ta addabe mu ta tsaro, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Amin.
Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Sun yi alƙawari cewa suna iyayen su, sun faɗa a gurin a wannan filin kan wannan matsalolin na tsaro, kuma da yardar Allah za su iyayen su. Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya taimake su. Allah ya haɗa su da abokanan shawara na ƙwarai. Allah ya ba su kuma nasara akan abin da suka sa a gaba. Matsalar ta dame mu ta yunwa da talauci, Allah iyaye mana. Allah iyaye mana. Allah iyaye mana. Muna ƙara addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu baki ɗaya da yankunan mu baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik,